Duk abin da mutum zai aikata na laifi, na ƙarshe lamba ta ɗaya shine shirka da Allah. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: ayyu dhanbi a'zam? Wa fi riwaya: ayyu dhanbi inda Allahi akbar? A laifuffuka wanne ne mafi girma a gun Allah? Kale ya ce: an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Shine kama Allah tarayya. Duk wanda ya yi tarayya ma Allah ya zalunci kansa babban zalunci, domin ya ɗauki hakkin Allah ya juyar da shi zuwa ga wani Allah. Babu wani wadda ba Allah ba da ya cancanta a bauta mishi, babu shi. Shine ma'anar la ilaha illallah, ba wani abin bauta da gaskiya idan ba Allah ba. Duk abin da yake bauta ne, kowane nau'i na bauta, ana keɓantan Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Kishiya kuma kowa bai so, kowa bai so. Allah ya buga misali a ƙur'ani akan bayi su da kansu, ya ce wa yake so a mai kishiya? Babu. Don me kai za ka ma Ubangijinka kishiya kan abin da shi ya kaɗaita da shi? Kai kuma ta yiwu naka abin da baka so a ma kishiyan ba ma kai ka samar da wannan abin ba, an baka aronsa ne. Daraba lakum mathalan min anfusikum hal lakum
لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم هل لكم مما ملكت أيمانكم
min shuraka fi ma razaqnakum fa antum fihi sawa.
فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم.
Allah ya ce daraba lakum mathalan min anfusikum. Allah ce ga misali Allah ya buga muku akan kanku da kanku. Ba dai ana maganan shirka ba, ana maganan a kaɗaita Allah da bauta. Allah ce to ga misali na juyo da shi a kanku da kanku. Hallakum mimma malakat aymanukum min shuraka'a fi ma razaqnakum fa antum fihi sawa. Allah ya ce shin a cikin abin da damar ku ta mallaka, ku yanginku, bayinku, yaran gidanku, min shuraka, Allah ya ce akwai wani abokin tarayya da kuka yarda da shi fi ma razaqnakum, akan abin da na azurta ku da shi, ba akan mallakar ku ba, abin da ni na baku, wa ya yarda su yi tarayya da abin da damarsa ta mallaka, ko ya yarda su yi tarayya da yaron gidansa? Fa antum fihi sawa, ku zama daidai da daidai da shi. Allah ya ce a cikin ku waye yarda da haka? Idan mutum ya shigo gida ya ga matarsa a riƙe da waya a hannunta, ya ce mata da wa kike magana? Tare da ba shi ya halicce ta ba, amma yana kishi. Idan ta gan shi da waya hankalinta ya tashi, ta dinga bibiya ta gane da wa yake yi, tare da ba ita ta halicce shi ba. Wa ya yarda yadda zai shiga shagonsa ko kantinsa ya ɗebi kuɗi ya je ya yi bukatarsa, yaron gidansa shi ma in yana buƙata ya je ya ɗiba? Allah ce a cikin ku waye yadda da haka? Waye zai ajiye motarsa lokacin da yake buƙata ya ɗauki motar ya yi buƙata, yaron gidansa ma lokacin da yake buƙata ya ɗauki motar ya yi buƙata? Allah ce waye yadda a cikin ku? Waye zai yadda yana da mata biyu ko uku, yau in yana ɗakin waccar, yaron gidansa kuma yana gidan waccar? Waye zai yadda? Allah ce babu. Tare da duk waɗannan abu da muka lissafa, Allah ce ba ku ne, ba ku kuka samar da su ba. Abinda ba naka ba ma kake kishinsa. Mutum zai buɗe shago yana sai da provision ko siminti ko wani abu, daga inda wani a gefensa ya zo ya buɗe irin wannan abun, sai kaga abun na damunsa. Allah ce kuma ba ku so. Wani malami ya buga misali mai kyau, ya ce ka san abin da yake sa idan wani abu kiyashi ko wani abu ya shiga riganka ya dame ka, saboda rigar kai kaɗai ya kamata ka sa, wani ƙwaro na shiga sai ka ji kawai bai yi ba, dole sai ya fita, dole sai ya fita. Haka ne, dole sai ya fita, saboda rigar kai kaɗai ya kamata ka sa kayanka. Yanzu bai kamata ku zama ku biyu a cikin rigar ba. Takafunakum ka kifatikum anfusakum. Allah ce kuna tsoron su yadda kuke tsoron kanku ko ƴaƴa. Ma'ana ba ku so, ba ku so a muku tarayya, Kuna tsoron abin da damar ku ta mallaka, bayinku, kuyanginku ko yaranku. Allah ce kamar yadda ku kanku ba ku so kuke tsoron abin akan kanku da kanku, ‘'ya'ya ko yakunku. Allah ce haka muke bayanin ayoyi daki daki. Misali ya fito ko bai fito ba? Ya fito. To idan kai baka so, don me da ma Allah? Baki so a miki kishiya, don me daki ma Allah kishiya? To abu na farko shine kiyaye tarayya ma Allah. Wasa wasa banda shirka da Allah. Wasa wasa banda shirka. Kar ka yadda da tarayya ma Allah. Furucinka, aikinka, duk abin da za ka yi ya zama kana kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin hakokinsa.